Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Hukumar NCDC a Najeriya ta sanar da mutuwar mutane 80 cikin mako guda sanadiyar cutar lasa da bera ke yaɗawa. Rikicin M23 da sojin Congo ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 7,000 daga farkon shekara kawo yanzu. Macron da Trump sun sha alwashin aiki tare don kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine duk da bambancin fahimta. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Alƙalman da hukumar hana yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta fitar sun ce cutar zazzaɓin lasa ya kai wato ta kashe mutane 80 a cikin mako guda a ƙasar. Hukumar ta ce waɗanda suka rasu na daga cikin mutane 412 da suka harbu da ƙwayar cutar daga jihohi 11. Shugaban hukumar ta NCDC Jide Idris ya gargaɗi jama'a da su yi taka tsantsan.
Cutar tana matuƙar alaƙa da rashin kiyayewa da kulawa da ya yaɗu tsakanin al'ummomi a yankunan da wannan cutar ke ƙara yaɗuwa. Akwai yankunan da a ƙasar nan za ku ga har yanzu suna baza shanyar abinci a buɗaɗɗen guri wanda ke ba wa ɓera damar shiga ya kashi da fitsari a ciki. Tsaftar muhalli ya zama babbar matsala tsakanin al'umma. Yana da matuƙar muhimmanci mutane su san cewa ya kamata su tsaftace gidajensu da kasuwanni. Ya kuma kamata mutane su san cewa duk wata ƙofa da ɓera ke shiga cikin gidajensu su yi ƙoƙari su tattoshe su. Ya kamata kuma unguwanni su san cewa bola ya nisanta da gidajensu, saboda hakan zai yi matuƙar rage yiwuwar shigar ɓeraye cikin gidajensu.
Fassarar kalaman Jide Idris kenan, shugaban hukumar NCDC a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Abia ta kaddamar da bincike don gano musabbabin mutuwar wasu mutane har 30 da aka gano gawarwakinsa a jihar, kuma ake kyautata zaton an yi amfani da su ne wajen tsafi a kogin Imo na al'ummar yankin Oriendu. Wani matashin ɗan ƙwallon Najeriya da aka bayyana sunan shi da Abubakar Lawal ya rasa ransa bayan faɗowa daga hawa na uku na ginin wani shagon siyayya a birnin Kampala na Uganda. Kudake na mahukuntan ƙasar suka buɗe bincike don gano musabbabin mutuwar matashin. Abubakar mai shekaru 29, bayanai sun ce yana taka leda ne da wata ƙaramar ƙungiya mai doka gasar Premier ƙasar matsayin ɗan wasan gaba. Ministan harkokin wajen Qatar Mohammed bin Abdulaziz Al-Khulaifi ya ziyarci birnin Yamai tare da ganawa da shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani. Seidik Abba mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum ya bayyana mana mahangarsa a game da wannan ziyara.
Eto kasan Qatar ƙasa ce wadda aka santa da ba da taimako wajen samun sulhu tsakanin ƙasashe kuma tsakanin ƙungiyoyi in tashin hankali ya shiga tsakaninsu. Kuma ba yau ba mutane suna zato Qatar tana cikin ƙasan da suke taimaka saboda a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Yana yiwa shi wannan minista da ya zo kuma har ya samu ya ga shugaban mulkin soji shi Janar Tchiani, yana wa ya mushi zancen wannan sakin shugaba Bazoum, kuma yana wa shi ma kuma a ga yadda Qatar take iya taimaka ma Nijar tun da yake so taimako da yawa wanda ake ba da daga ƙasashen waje yanzu an soke shi saboda juyin mulki da aka yi. To wannan abubuwan duka suna cikin wanda ake ganin Qatar tana iya ba da gudunma saboda a taimaka saboda a samu a warware wasu matsaloli wanda Nijar take ciki, cikin abin da ake zato har da daman mutane sun ce tana cikin ƙasashen da suke nuna abin da ake yi saboda a bar tsohon shugaba Bazoum.
Kalaman Abba Sadiq. Mahukuntan Libya sun sanar da kame wani jagoran 'yan tawayen Nijar na ƙungiyar FPL Mahmud Sallah da ke fafutukar mayar da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad kan karagar mulki. Rahotanni sun ce an kame Sallah ne tun a Lahadin da ta gabata cin a yankin Gatram na Libya.
Shugaban Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo ya bayyana 30 ga watan Nuwamban wannan shekara a matsayin ranar da zaɓen shugabancin ƙasar zai gudana. Tare 'yan adawa suka zafafa sukar da suke yi wa shugaban na Gini Bissau, wanda suka zarga da ƙoƙarin yin amfani da damar wajen ci gaba da zama a madafin iko. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ga dukkanin alamu dai shugaba Embalo bai damu da caccakar da ake masa ba, la'akari da aniyarsa da ya bayyana ta ci gaba da zama kan mulkin Gini Bissau har zuwa lokacin da za a zaɓi magajinsa, lamarin da ya ƙara fusata ɓangaren 'yan adawar da tsohon Firaminista Domingos Pereira ke jagoranta. A cewar 'yan adawar, ya zama dole shugaba Umaru Sissoco Embalo ya sauka daga mulki a ranar Alhamis mai zuwa, wato 27 ga watan nan na Fabrairu, domin a lokacin wa'adinsa zai ƙare. Duk da cewa a baya kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin sai a ranar 4 ga watan Satumban shekarar nan wa'adin shugaban zai ƙare. A watan Disambar shekarar bara ta 2024 ya kamata a ce zaɓen shugabancin ƙasar ya gudana, amma shugaba Umaru Sissoco ya sanar da ɗage shi a ranar 4 ga watan Nuwamba, 'yan kwanaki bayan yunkurin juyin mulkin da gwamnatinsa ta ce an yi. Sau huɗu dai aka taɓa yin juyin mulki a Gini Bissau, yayin da aka yi yunkurin kifar da gwamnati fiye da sau 10 tun daga lokacin da ƙasar ta samu 'yancin kai daga Portugal a shekarar 1973 zuwa yanzu.
Firaministan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya bayyana cewa rikicin da ya barke tsakanin sojoji da 'yan tawayen M23 a gabashin ƙasar tun a watan da ya gabata ya yi sanadin mutuwar 'yan ƙasar sama da 7,000 waɗanda yawanci fararen hula ne. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyar 'yan tawayen ta M23 masu ɗauke da makamai da ke samun goyon bayan Rwanda ta ƙwace yankuna da dama a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai arzikin ma'adanai da suka hada da manyan biranen Goma da Bukavu bisa ƙarancin turjiya da suka samu daga dakarun Congo. Firayim Ministar ƙasar Judith Suminwa Tuluka ta shaidawa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva cewa matsalar tsaro a ƙasar ya kai makura. Ta ci gaba da cewa a cikin hasarar rayukan da aka yi sun hada da gawarwaki sama da 2,500 da aka binne ba tare da an tantance su ba. Sannan kuma akwai wasu gawarwaki 1,500 a ɗakin ajiyar gawarwaki. Ƙungiyar ta M23 da ke samun goyon bayan sojojin Rwanda akalla 4,000 a cewar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka tana riƙe da yankuna da dama a gabashin ƙasar. 'Yan tawayen na M23 sun samu galabar ƙwace iko da babban birnin Kivu ta Kudu Bukavu kusan mako guda da ya gabata, bayan da suka fara ƙwace birnin Goma, babban birnin Kivu ta Arewa kuma babban birni da ke gabashin ƙasar a watan jiya.
Babbar jam'iyyar adawa ta NUP da fataccen mawaƙin nan mai fafutukar 'yan auren jinsi wato Bobi Wine ke jagoranta ta ce an yi mata gagarumar sata a sumaman da jami'an tsaro suka kai ofishinta a ranakun ƙarshen mako. A cewar jam'iyyar, wadda ke ganin takun saƙa tsakaninta da jami'an tsaro na tsawon shekaru tun bayan ikirarin Wine na kawo ƙarshen mulkin Yoweri Museveni, ya ce an sace mata na'urori da ke ɗauke da muhimman bayanai baya ga tsabar kuɗi da su ma ta nema ta rasa bayan shigar jami'an tsaron ofishinta. Senegal ta sanar da kulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da 'yan awaren ƙungiyar MFDC na yankin Casamance da ke fafutukar ɓallewa tsawon shekaru. An yi nasarar cimma yarjejeniyar ne bayan shiga tsakanin shugaba Umaru Sissoco Embalo na Gini. Kuma tuni Prime Minister Usman Sonko ya sanya hannu kan yarjejeniyar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa Vladimir Putin zai amince da dakarun wanzar zaman lafiya na Turai a cikin Ukraine. Trump ya bayyana haka a wata ganawarsa da Emmanuel Macron na Faransa a fadar White House. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Donald Trump ya ba da wannan tabbaci ne a jiya Litinin na cewar Vladimir Putin zai amince da kasancewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Turai a Ukraine, inda shi ma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ba da tabbacin cewa ƙasashen Turai a shirye suke wajen ba da tasu gudunmawa na tabbatar da zaman lafiya. A yayin da shugaban na Amurka ke amsa tambaya daga manema labaru, ya bayyana cewa babu wani kokonto da yake da shi akan takwaransa na Rasha Vladimir Putin akan rungumar tsarin na ƙasashen Turai. Sai dai ba a mance ba, a wani taro da ya gudana na neman mafita kan yaƙin na Ukraine wadda ya gudana a ƙasar Saudiya, Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya bayyana cewa ba za su amince da wani tsarin dakaru ko na sojojin ƙasashen NATO amma a ƙarƙashin tutar ƙasashen waje ba. To amma a ranar Litinin ɗin nan a wata ganawar Trump a ofishinsa na Oval tare da Emmanuel Macron ya bayyana cewa ƙasashen Turai a shirye suke su aiko da sojoji don tabbatar da ganin ana mutunta juna ta hanyar zaman lafiya sosai, tare da ba da tabbacin Turai a shirye take ta kashe maƙudan kuɗi wajen tabbatar da tsaro a yankin.